Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkamu da warhaka. Insha Allah, da izinin Allah, yau zan fara karatu littafin mu na ainihin wato At-Tauhid Al-Muyassar. Insha Allah. So kamar yadda muka sani, lallai a tauhidi ilimi ne mai tsadan gaske, wanda wajibi ne akan kowane musulmi ya san menene tauhidi. Tauhidi ilimi ne wanda yake Allah baya karɓar wani aiki sai da tauhidi. Sannan kuma musulmi bai zama musulmi sai da tauhidi. Sannan kuma Allah baya yadda da aikin mutum sai da ainihin wato tauhidi. Don haka ne yasa ya zama wajibi ga musulmi a ce ya san menene tauhidi. Malam zai fara mana bayani game da ainihin ta'rif at-tauhid, ma'ana definition ko ma'ana na ainihin tauhidi. Malam ya ce at-tauhidu fil lugha, wato idan aka ce tauhidi a yaren Larabci, masdar wahada yuwahhidu shay'a idza ja'alahu wahidan. Wato idan aka ce wahada, ya kadaita ko ya ɗayanta, yuwahhidu yana ɗayantawa ko yana kadaitawa. Malam ya ce idan ya sanya wani abu shi kadai. Malam ya ce misali, idza qulta, idan ka ce la yakhruju min albayti ahadun illa Muhammad, wato kada wanda ya kuskura ya fito daga gidan nan sai Muhammadu kadai. Kun ga Muhammadu shi kadai ƙwallin ƙwal aka ya fito daga gidan nan kenan. To wannan shine a taƙaice ma'anar tauhidi a yaren Larabci. Malam ya ce amma a shari'a shine mai ifradullahi ta'ala bir rububiyya wal uluhiyya wal asma'i wa sifat. Shine kadaita Allah ta hanyar kasancewar shi ka yadda shine ar-rabbu, ma'ana tauhidin rububiyya kenan. Me tauhidin rububiyya? Shine ka yadda ka yi imani da cewa Allah kadai shine mai halitta, Allah kadai shine mamallakin komai da kowa, Allah kadai shi ke juya al'amura, sanyi ya koma zafi, dare ya koma rana. Ka yadda da Allah, Allah shi kadai shine mai azurtawa, shine mai kashewa, kuma shine mai rayawa. Wannan shine tauhidin rububiyya. Wajibi ne ga musulmi ya yarda da cewa Allah kadai ƙwallon ƙwal tilo shi kadai yake iya yin wa'annan abubuwa. Tauhidi na biyu shine tauhidul uluhiyya. Me tauhidul uluhiyya? Shine ifradullahi bi af'alil ibad. Shine kadaita Allah da ayyukan bayi kaman sallah, kaman azumi, zakka da sauransu. Ma'ana ya zama idan zaka yi sallah, zaka yi ta ne don Allah ya gani ya karɓa ya yaba. In zaka yi azumi, zaka yi shi ne don Allah ya gani ya karɓa ya yaba. Idan zaka yi zakka, zaka yi ne don Allah ya gani ya yadda ya karɓa kuma ya yaba. Ma'ana dukkan wata ibada zaka yi ta ne don Allah ya gani ya yadda kuma ya karɓa kuma ya yaba. Na ƙarshe shine a tauhid asma'illahi wa sifatihi. Wato dole ne mutum ya yi imani ya yadda da ainihin sunayen Allah da kuma siffofinsa da suka zo a Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Dan haka duka wa'annan tauhidan guda uku, idan ka karkatar da su zuwa ga wani Allah, to ka zama mushriki, murtaddi, ka bar musulunci kai tsaye. Allah ya ƙara tsare mana imanin mu da kuma ainihin wato samun mutu cikin tauhidi, da kuma sa Allah ya da ayyukan mu baki ɗaya. Mai magana Muhammad Idris Kumbash. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.